Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mu'azzam ya ce in ara masa 10,000 a baki, ni kuma gaskiya duk na kashe kuɗin hannuna, yanzu kuma hankalina ya riga ya yi gida, ba zan tsaya in fita neman wani banki ba. Salma da Halima suka haɗa baki wurin yin godiya. Maryam ta ce musu, idan ya kawo motar kawai je gidan Inna tunda bai san gidanmu ba, idan ya so ko Isa sai ya rako shi ko? Salma ta ce wannan duk ba matsala, ya san gidanmu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Salma ta rako su har zuwa bakin hanya, tana yi musu godiya tare da addu'ar Allah ya sauke su lafiya. A nan suka tare abin hawa wanda zai kai su tashar mota. Ba su sami motar zuwa Zaria kai tsaye ba, don haka sai suka hau motar da za ta je Kaduna. Sun tarar da mutum biyu a bayan cikin motar, a zaton Maryam saura mutum ɗaya. Don haka sai Maryam ta ce, Halima, ke ki shiga baya tunda kina da goyo. Sai masu motar suka ce mata, ke ma ki shiga, mutum huɗu ne a baya. Maryam ta ce haba dai, ai kuwa za a takura matuƙa sosai. Masu motar suka ce wa Maryam, to ku sasanta da sauran matan da suke cikin motar. In ya so sai ku biya kuɗin kujerar mutum ɗaya sai ku zauna a wadace. Matan da suke bayan motar suka ce su kan ba su da kuɗi, ko mutum nawa za a sa sai dai a sa. Maryam ta dubi mai motar, idan na cika kuɗin mutum ɗaya za su zauna a haka? Masu motar suka ce mata sosai ma kuwa. Maryam ta dubi Halima ta ce mata shiga limansi. Maryam ta shiga tsakiya ta koma can ƙarshen bango, inda ta ce musu nan ma ku sa mutum biyu, zan biya kuɗin mutum ɗaya. Masu motar suka dube ta tare da faɗin an gama hajiya. Can kuwa sai ga wata tasi ta tsaya, yayin da mai taksi ɗin ya tsaya ya buɗe ƙofa. Wasu mata guda biyu suka fito daga cikin motar. Abin da ya ja hankalin Maryam ta mai da hankalinta kansu ta bi su da kallo, shi ne ganin yadda mai tasi ɗin ya fito ya zo har jikin motar. Matan suka shigo tare da yi wa Maryam sannu. Maryam ta amsa musu. Suka shigo suka zazzauna. Shi kuwa mai tasin sai famar yi musu addu'a yake yi tare da fatan Allah ya kai su lafiya. Yayin da ya ce musu, idan kun je zan kira ku a waya domin in ji ya kuka sauka. Yayin da Maryam tana kallon su ta ga ya ciro kuɗin motar ya biya, sannan ya ciro wasu kuɗin ya miƙa wa wata wadda take zaune a kusa da Maryam. Ya dubi wacce take kusa da bakin ƙofa ya ce mata, to anti, Allah ya kiyaye hanya. In Allah yarda idan kun je zan kira ku in ji yadda kuka sauka, da fatan Allah ya kai ku lafiya. Wannan mata da wannan mutum ya kira ta da anti ta amsa masa tare da faɗin to Hafizu, mun gode, Allah ya tsare. Maryam har ta ciro wayarta za ta fara latse-latse, sai ta ji wannan matar da wancan mutumin ya kira ta da anti tana cewa wannan ta kusa da ita, Usaina, to yanzu idan mun sauka a Kaduna kawai sai mu hau motar Abuja. Dan ban so ba Hafizu ya biya kuɗin motar da kansa. Na so da a hannunmu ya ba mu kuɗin motar, kin ga da yanzu kawai sai mu sauka mu hau ta Abuja. Wadda aka kira da Usaina ta ce mata, tunda kawai akwai motar Abujan a Kaduna, ai sai mu haƙura, idan mun sauka sai mu hau ta Abujan. Anti ta ce to shikenan.
Bari na kira Maimuna na shaida mata ta jira mu a bakin garejin Kawo. Ita babbar matsalar ta shine bata san dabarar da za ta yi ta bar yara a gida ba. Na san mijin cewa zai yi sai ta zo da yaron nan nata mai shegen kuka. Maryam uwar nazari, sai ta yi tana nazarin abin da matan nan suke tattaunawa. A zuciyarta take cewa, shin ba na ji mijin wannan matar yana cewa a sauka lafiya a gaida 'yan Kaduna ba? Kuma na ga wannan mutumin ya biya kuɗin motar Kaduna ne kawai. Kuma ko da ya bata kuɗi a hannunta ban ji ya ce ga kuɗin motar Abuja ba. Ce mata yi ga wannan ki riƙe a hannunki ko za ki ga wani abu ki siya. Maryam ta sake tattara hankalinta guri ɗaya akan waɗannan mata guda biyu, zuciyarta cike da tambayoyi kuma inda za ta sami amsa tana buƙatar haka. Sai dai babbar matsala da ƙalubale shine Maryam bata san wa za ta tambaya ba. Motar ta cika sun soma tafiya har sun kai Kura. Sai ta ji wayar matar da aka kira ta da suna Usaina. Wayarta ta soma ringi. Waƙar Barmana Coge ce take tashi a cikin wayar mai taken ku kama sana'a mata. Ta ciro wayar daga jikinta sannan ta dubi anti. Baban Hafizu ne yake kira. Anti ta taɓe baki tare da faɗin to ɗaga mana. Dama baban Hafizu sunansa ni na kuke ina ta kiransa da suna Hafizu. Usaina ba ta sami damar amsa mata ba domin ta riga ta ɗaga wayar. Ga dukkanin alamu yanda ta amsa wayar zaka san cewa tambayar ta yi. Amsar da Usaina ta bayar cewa ta yi eh mun tashi. Sai kuma addu'a da ya yi musu domin ta ji tana ta faɗin amin amin. Usaina na kashe wannan waya sai Maryam ta ga sun haɗa ido da wadda ake cewa anti sun kwashe da dariya. Anti ta ci gaba da magana tana faɗin shashasha ashe ma ba shine Hafizun ba. Usaina ta ce ai tunda kika zo kike ta kiransa da Hafizu. Shi kuma Hafizu ɗanmu ne na farko shine nake kiransa da baban Hafizu. Shi sunansa Nura. Mamaki ya cika Maryam tana ta maimaita kalmar cewa shashasha ɗin nan. Da al'ajabin irin alaƙarsu da wannan mata da ko sunansa bata sani ba. Anti ta kwaikwayi irin muryarsa har da wani ku da 'yan Kaduna. A zatansa ko iya can muka tsaya? Usaina ta saki 'yar dariya, sannan anti ta yi ƙasa da murya ta dubi Maryam wadda ta limshe ido tamkar tana bacci ta ce, Dube kifa yanda Allah ya yi ki da kyau. Allah ya zuba halittar ki mai kyau, mutumin nan fa ya sami sa'ar ki ne kawai ya tura ki ɗaki a cikin ɗan kurkukun gidansa. Shi ba komai gare shi ba in ba wannan 'yar tasin da yake ja ba. Za ki mamakin darajarki da jikinki. Usaina ta ce ni kuma har yanzu gabana sai faɗuwa yake, ban saba ba. Anti ta yi ƙasa da murya tare da faɗin karki damu za ki saba a hankali. Ita ma Maimuna lokacin da muka je haka ta yi ta faɗi, gashi muka je ta yi kwana ɗaya, yanzu gashi tana son komawa. Usaina ta haɗa hannuwa guda biyu ta yi tagumi. Anti kuma ta ciro waya ta ce bari na kira Maimuna, kada mu je mai ta famar jiranta ta fito da wuri ta jira mu. Maryam warda ta yi mutuwar zaune tana sauraron su. Kiran ya shiga, anti ta soma cewa, Maimuna kina jina, ki fito da wuri don Allah kada ki taho mana da yaro. Anti ta shiru tana sauraron Maimuna, sai zuwa can ta ce au, yaƙi? Cewa yi sai kin taho da yaro? Ta sake yin shiru sai zuwa can ta ce gaskiya ba zai yiwu ba mu tafi da yaro. Ta sake yin shiru alamin tana sauraron Maimuna, sai zuwa can ta sake ce mata, baki da gidan wata ‘yar uwa ne da zaki kai shi yayi kwana 2? Ta sake yin shiru tana sauraron amsar Maimuna sai ta ce mata, to shikenan bari mu iso. Akwai wata Ladidi da na sani a unguwar Kanawa, sai mu kai shi a bata wani abu. Sai a daidai lokacin ne Maryam ta buɗe ido tare da yin hamma ta waiwaya ta dubi anti da Usaina. A cikin zuciyarta take cewa ya zama tabbas ya zamar mata dole ta yi wani abu domin hana aukuwar wannan barna. Domin ba ta buƙatar wani ƙarin haske akan abin da kunnuwanta suka jiye mata.
Miƙewa ta yi zaune sosai, ta buɗe jakar hannunta, ta ciro gorar ruwan suwan wata. Kurɓa biyu Maryam kawai ta yi, ta mai da ruwan cikin jakarta. Ji take yi kanta yana yi mata wani irin zogi saboda tsabar tsananin takaici. Cikin damuwa da ɓacin rai Maryam ta fara magana a cikin zuciyarta. Ashe dai da gaske ne abin da ake faɗa, ake cewa matan aure suna bin maza. Domin tabbas abin da waɗannan mata suke ƙoƙarin yi kenan. Yanzu babbar damuwar Maryam shine ta yaya za ta ceci wannan mata. Sun fara nisa a tafiya sosai. Ta waiwaya ta kalli Halima wadda take ta famar danna waya. Ta yi murmushi, a fili ta ce, "Sarkin chatin kenan." Halima ma bata san ma me take yi ba. Don haka sai ta jingina bayanta a jikin kujera, ta ci gaba da saƙa tana warwarewa. Salatin mutanen cikin motar tare da ƙarar wani abu shine ya dawo da Maryam cikin hayyacinta. Ashe tayar motarsu ce ta fashe. Tuni motar ta shiga walagigi da su a kan titi. Cikin firgici da razani Maryam ta bi sahun masu yin addu'o'i a cikin motar. Duk da Maryam ɗin tana razani, sai da ta juya ta dubi Usaina a daidai lokacin da Usainan take cewa, "Na shiga uku anti, wannan tafiyar tamu kuwa ba za a barta ba?" Anti dai bata sami ta cewa ba har sai da aka samu mota ta tsaya. Mota tana tsayawa aka fito da mutane. Wannan Usainar ta yi cikin ciyayi da sauri, ga dukkanin alamun fitsari za ta yi. Halima ta dafa Maryam, "Mun auna arziki ƙawata." Maryam ta ce mata, "Wallahi Allah dai ya ƙara tsare mu." Maryam ta ciro gorar ruwa cikin jakarta, ta miƙa wa Halima jakar tare da faɗin, "Bari na fitsari." Maryam ta gangara cikin wannan ciyayi da sauri. Daidai lokacin da Maryam ta je, Usaina ta gama fitsari tana yunƙurin miƙewa. Maryam ta miƙa mata wannan gorar ruwan tare da faɗin, "'Yar uwa, tsarki na da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, musamman ma musulmi." Usaina ta karɓi goran ruwan ta koma ta tsugunna. Bayan ta gama ta miƙe ta miƙa wa Maryam goran ruwan. Ta dubi Maryam tare da faɗin, "Nagode fa sosai." Maryam ta dube ta da faɗin, "Karki damu, ya fargabanmu?" Usaina ta ce mata, "Ke dai bari, wallahi, na tsorata sosai matuƙa." Maryam ta ce mata, "Nima haka, ke dai ki bari, wannan al'amari sai ka ce wanda muka tada gujajjen bawa ko kuma matar da ta ha'inci mijinta. Ina nufin matar da za ta yi tafiya ba tare da izinin mijinta ba." Usaina ta zaro ido tare da duban Halima ta tambaye ta, "Kina nufin idan mace ta fito ba tare da izinin mijinta ba sai haka ta faru da su ko?" Maryam ta dafe baki don ta kambama abin tare da faɗin, "Taɓɗi. Ai wannan shine mafi ƙaranci, mafi ƙanƙantar hatsari ga matar da ta fito ba da izinin mijinta ba za ta jawo mutane." Ta dafa kafaɗar Maryam tare da firgici tana faɗin, "Kai haba, akwai wata mata tun muna 'yan mata a kusa da gidanmu. Ta cewa mijinta za ta je Sabon Gari nan Zaria. Kawai sai ta tafi Kaduna. Ai kuwa suka zabga hatsari a gadar Rigacikun. Matar ce kaɗai ta mutu, sai dai kawai fasinjojin cikin motar da suka ɗan jijji ciwo. Da aka kira mijin aka gaya masa, sai ya ce shi sam matarsa bata je Kaduna ba, nan Sabon Gari ta shiga. To don Allah ‘yar uwa, wannan matar me za ta je ta faɗa ma Allah?" Nan da nan Usaina sai ta soma zufa. Ta waiwaya ta kalli antinta, sannan ta juya ta dubi Maryam. Usaina ta ci gaba da magana inda ta soma gaya wa Maryam, "Kin san Allah ni ma ce masa na yi zan je Kaduna, na yi masa ƙarya. Kuma ‘yar uwarmu wadda na yi ƙarya da sunanta ban ma san a inda take ba a Kaduna. Ce masa na yi ‘yarta ce mai aure da ‘ya'ya ta rasu. Ita wannan matar da na yi ƙarya da sunanta ƙanwar babanmu ce." Maryam cikin son ta ƙara firgita ta ta ce, "Haba, yanzu na ji magana. Ni daman na san gaskiya cikin tafiyar nan muna tafiya da mai laifi. To ke yanzu ina kika nufa?" Usaina ta ce mata, "Abuja." Maryam ta waiwaya ta kalli anti wadda take ta famar magana a waya, sannan ta maida kallonta ya zuwa gurin Usaina. Maryam ta ce mata, "Baiwar Allah, ki ji tsoron Allah. Ki tsaya inda kika nemo izini, domin kuna iya kama hanyar Abuja ku je ku kwankwasa hatsari. Ko ki mutu ko ki karye.
Ba wai ina yi miki fata ba ne. Jikin Usaina ya mutu, ta shiru tana tunani. Tana tsorata idan ta tuna me zai kai ta Abuja. Usaina ta dubi Maryam ta ce mata, "Dan ma baki san me zai kai ni ba. Ni yanzu ban san yadda zan yi ba, domin na san ba lallai anti ta yarda ba." Maryam ta dube ta tare da tambayar ta, "Antinki ce?" Cikin son takaita zancen Usaina ta ce mata, "Antin ƙawata ce." Kan Maryam ya kulle, ban gane ba. Antin ƙawata ce, ƙawartawa kuma 'yar Zamfara ce. Ta WhatsApp muka haɗu muke zumunci. To shine wata rana ta zo ta kawo min ziyara, shine nima na je na ga gidan antin nasu. Shine nake zuwa gidan antin nasu lokaci zuwa lokaci muna gaisawa, saboda ina da ƙawa a unguwarsu. Matar abokin mijina muna zumunci da ita, ita ma a unguwar take. Idan na je gidan matar abokin mijina, to nakan shiga gidan mu gaisa. To idan na shiga mun gaisa da ita, mukan ɗan yi hira da ita haka, shine sai take ce min wai ina da kyau. Wai ya kamata a ce yanzu ina gidan hutu. Shine take ce min in san ƙaryar da zan yi wata rana mu tafi Abuja. Ta tabbatar min da cewa ina da daraja, ƙimata ta wuce yadda nake. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.